Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Kamar yadda mutane suke zargi haɗe da raɗe-raɗin cewa 442 Oscar na masana'antar Kannywood darakta ne wanda ya daɗe kuma yana ci gaba da abubuwansa na yau da kullum, wanda kuma ya tsaya ya kafe shi ma akan yana son kujerar a bashi da shugaban mai tace fina-finai na masana'antar Kannywood ɗin, kamar yadda aka ɗauka aka bawa Abba Almustapha. Kafin a ba Abba Almustapha ɗin, kowa yana kyautata zato da cewa ai Oscar 442 ɗin shine nan wanda za a ba wannan kujera a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai kuma al'amarin ya zo ya kasance wanda ba shi aka bawa ba, wanda sanadiyar hakan waɗansu suke fassara cewa ai Abba Almustapha ɗin ya fi cancanta, waɗansu kuma suke ganin cewa Oscar 442 ya fi cancanta. A yanzu haka dai Oscar 442 ɗin ya fara ƙalubalanta Abba Almustapha a dangane da wasu tsare-tsare da ya fara gudanarwa a cikin masana'antar Kannywood, musamman daga ɓangaren yanayin yadda ya kafa wa masu fassara Indiya Hausa suna mai da shi yaran Hausa, ma'ana dai kenan, wanda ya fara kafa masu dokoki a dangane da tsare-tsaren da suke, wanda har yake ƙoƙarin haramta su, wanda Mr. 442 Oscar ya fito yana bayani a dangane da cewa hakika wannan tsari da ya ɗauko na hana masu fassara ba abu ba ne wanda ya dace. A matsayinsa na shugaba ya tsaya ya riƙa ganin abin da zai yi, wanda hakan ya taso da wata hatsaniya wanda har ake zaton ko baƙin ciki Oscar 442 ɗin yake Abba Almustapha, har baƙin cikin ya fara bayyana. To kafin dai mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa don jin menene abin da yake faruwa. Wacce irin turka-turka ce a ƙasa wacce har ake waɗansu tunane-tunane haɗe da zargi? Hakikanin gaskiya wannan magana ta 442 Oscar ta jawo mai cece-kuce a cikin masana'antar Kannywood da ma wajen masana'antar Kannywood ɗin, wanda ake tunanin ko yanewa Abba Almustapha baƙin ciki ne a dangane da kujerar da ya samu ta shugabancin Kannywood ɗin baki ɗaya, wanda dai dole sai ya sa hannu akan abu sannan ne za a sake shi a cikin jihar ta Kano, wanda kuma ya kasance a jihar ta Kano a nan ne Kannywood take, don haka shine sarkin Kannywood, duk wani mai rawa-rawa da bushe-bushe da wake-wake shine nan oga kuma ubangidansa. Idan dai har ya ce ai kaza dole ne za a yi, kuma ta zauna babu mai hanawa, idan kuma ya ce a bari fato nan ma babu mai hanawa. Wannan lokaci sai mutane suke tunanin cewa kamar hasada da kuma irin baƙin cikin da Oscar 442 yake a dangane da Abba Almustapha ya fara bayyana ya fito fili yayin da ya fara mai katsalandan a cikin ayyukansa na yau da kullum. Yayin da waɗansu mutanen ta wata mahangan suke ganin cewa ai yana so ya haɗa wutar rigima ne tsakanin Abba Almustapha da waɗanda ya hana aiwatar da fassarar, wanda zai fito ya kawanke wannan fassara da ake nuna wa duniya cewa abu ne mai kyau, amma Abba Almustapha ya hana, wanda har ta kai ta kawo ga an je wajen shugaba, wanda kuma ya bayar gwamnan Kano ɗin kenan Abba Kabir Yusuf, wanda ya ɗau wannan mukami ya bayar, wanda za a tabbatar mai da cewa ai Abba Almustapha rahin adalci yake akan hakan, wanda ta kai ta kawo har a kira Oscar 442 ɗin ya maye gurbin Abba Almustapha. Waɗansu ne suke tunanin haka, amma daga wani ɓangaren mutane suna cewa Oscar 442 dama mutum ne wanda baya jan baki ya shiru idan ya ga za a yi almundahana da babakere akan abubuwan mutane, musamman ɓangaren da mutum yake cin abinci. Oscar 442 mutum ne wanda bai yadda a danne wani haƙƙinsa ko ɗaya ba a cikin masana'antar ta Kannywood, musamman yanayin idan ka hangi jaruman da suka tashi manya-manya ta ƙarƙashinsa, manyan jarumai ne ya raina, haka zalika bai masu baƙin ciki da mugunta ba. Akan haka yake yaƙi da dukkanin wani wanda zai wani baƙin ciki da mugunta a rayuwa ta yau da kullum. Akan hakan waɗansu mutane suke hangi da ganin cewa ai Abba Almustapha ɗin ne bai daidai ba, wasu kuma suke cewa Oscar 442 ba aikinsa ba ne, bai kamata ya riƙa katsalandan akan aikin mutum ba. To masu mu na yau da kullum, idan mun ji ra'ayin mutane a dangane da waɗanda suka kasance suna kusa da Abba Almustapha da kuma 442, ko menene ra'ayinku a dangane da wannan lamari? Allah ya sa mu dace, Allah ka cire mana hasada.